Saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Ukraine ta ce Rasha ta ƙaddamar da hare-hare ta sama cikin dare inda ta auna birnin Kiev da sauran garuruwa. 'Yan sanda a Uganda sun ce sun kama mutane 20 da ake zargi da haɗa baki da mayaƙan ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta ADF da ake kyautar zaton sun kai hari wata makaranta ranar Juma'a da ta wuce. A Najeriya, rusau ɗin da gwamnatin jihar Legas ke yi a kasuwar Alaba International ya janyo zazzafar muhawara da zargin hakan na da alaƙa da ƙabilanci. To amma shin menene girman asarar da aka tafka sakamakon rusau ɗin?
Ba ƙaramin biliyoyi aka yi asara, wurin yana da girma sosai yadda mutum baya tsammani. Sun ce gini guda 17, amma a halin yanzu an rushe gini fiye da 70, wanda kuɗaɗe ne biliyoyin kuɗi wanda aka yi asara a wannan wuri.
To a fagen wasanni kuwa, yayin da ake hada-hadar 'yan wasa a Ingila, ga Arsenal har yanzu shiru, ba wani babban kamu da ta yi, tuni kuma magoya bayan ƙungiyar suka fara gunaguni.
Gaskiya ni ba na gamsuwa da yadda hukumomi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suke yi, suna ba da matsala, sai ka rasa gane wai me Arsenal suke nufi a irin wannan yanayi.
To baya ga waɗannan akwai kuma ƙarin wasu rahotanni da muke tafe da su, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Ƙungiyoyin masu aikin ceto daga Amurka da Canada na can na rigegeniyar gano wani jirgin ruwa da ya ɓace a arewacin tekun Atlantika. Jirgin na kan hanyar sani ta zuwa ƙarƙashin teku inda katafaren jirgin ruwan nan na Titanic da ya nutse a teku yake. Jiya Litinin babban jami'in tsaron gabar tekun Amurka da ke sa ido akan aikin, Rear Admiral John Mauger, ya ce ya yi imanin cewa ƙaramin jirgin ruwan na sanduki na ɗauke da iskar oxygen ta tsawon sa'o'i 70.
Five people are on board, including, it's believed, the British businessman and
Wakiliyar BBC ta ce jirgin na ɗauke ne da mutane biyar, ciki har da wani da aka yi amannar hamshakin attajirin nan ne kuma mai bincike ɗan Burtaniya, wato Hamish Harding. Jirgin ruwan na Titanic da ya nutse a shekarar 1912 ya yi nisan murabba'in mita 3,800.
Ukraine ta ce Rasha ta kaddamar da sabbin hare-hare ta sama cikin dare inda ta auna birnin Kiev da sauran garuruwa. Sojojin ƙasar sun ce sun kakkaɓo 28 daga cikin jirage marasa matuƙa 30 na Iran da Rasha ta harba. Jami'ai a yammacin birnin Lviv sun ce hare-haren sun shafi wasu muhimman ababen more rayuwa, lamarin da ya haddasa gobara. A kudancin ƙasar an harba makamai masu linzami da dama a birnin Zaporizhia. Hare-haren ta sama dai na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare, inda ita ma Rasha ke kai bara a wasu ɓangarorin. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce dangantaka tsakanin Amurka da China na kan turba mai kyau a yanzu. Da yake magana bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka ya kai birnin Beijing, Mr. Biden ya ce Antony Blinken ya yi namijin ƙoƙari matuƙa, kuma an samu ci gaba. Ƙasashen biyu sun amince da daidaita dangantakarsu a ziyarar kwanaki 2 da Mr. Blinken ɗin ya kai. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce ya nuna damuwa ainin game da Taiwan da kuma kare haƙƙin ɗan adam.
On Taiwan, I reiterated the long-standing U.S. One China policy. We do not support
Ya ce game da Taiwan, na jaddada daɗaɗɗiyar manufar Amurka ta zaman China a matsayin ƙasa guda. Ba mu amince da 'yancin kan Taiwan ba, kana ba mu amince da duk wani sauyi na gaba gaɗi ba. An kulla wasu yarjejeniyoyi baya ga alkawarin ci gaba da tattaunawa da kuma ziyartar juna. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Uganda sun ce sun kama mutane 20 da ake zargi da haɗa baki da mayaƙan ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta ADF da ake kyautar zaton sun kai hari wata makaranta a ranar Juma'ar da ta gabata. Shugaban malaman makarantar da daraktan na cikin waɗanda aka tsare. An kashe mutane 42, akasarinsu ɗalibai, a makarantar sakandaren da ke yammacin Ugandan. Yawancin ɗaliban sun ƙone ne ƙurmus a ɗakunansu na kwana.
The Ugandan army is still hunting for the ADF militants who've reported.
Wakilin BBC ya ce sojojin Uganda na ci gaba da farautar mayaƙan na ADF waɗanda rahotanni suka ce sun koma gabashin Congo inda suke da sansani. Masana kimiyya a Burtaniya sun gano cewa yin ɗan gajeren bacci da rana na da matuƙar amfani ga lafiyar ƙwaƙwalwa. A cewar su, baccin rana na rage gajiyar ƙwaƙwalwa, kana ya ba ta damar naɗar bayanai fiye da idan ba a yi ba. Masu binciken na Jami'ar University College da ke birnin London sun gano cewa mutanen da ke baccin rana sun fi girman ƙwaƙwalwa fiye da waɗanda ba sa yi. Kana sun ce yin barci da ranan ka iya jinkirta tsufa da kamar shekaru 6 haka. To sai dai babu wani ƙarin bayani akan ko yana taimakawa wajen hana kamuwa da cututtuka kamar mantuwa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Rasha ta kaddamar da wasu manyan hare-hare ta sama a kan Ukraine a cikin dare, inda ta kai hari babban birnin ƙasar da wasu birane da ke gabas da kuma yammacin ƙasar. A riga jin karar jiniya ta gargaɗin hare-hare ta sama a cikin dare a yawancin sassan ƙasar. Hukumomi dai na cewa zuwa yanzu suna ƙoƙarin sanin irin ta'adin da Rashar ta yi da kuma yawan mutanen da suka mutu da waɗanda suka jikkata. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Bayan 'yan kwanaki ba tare da jin irin waɗannan hare-hare ba, a daren da ya gabata, 'yan Ukraine sun yi fama da tashin hankalin farmaki na Rasha ta sama, inda suka riƙa fama da jin ƙarar jiniya ta gargaɗin kaucewa hare-haren. Sai dai dakarun Ukraine ɗin sun ce sun kaɗe 28 daga cikin hare-haren jirage marasa matuƙa 30 da aka kai wa ƙasar a daren, da kuma makamai masu linzami bakwai da aka nufa da birnin Zaporizhia, a kusa da ɗaya daga cikin wuraren da dakarun Ukraine ke mayarwa da Rasha martani. An riƙa gargaɗin jama'a a sassan ƙasar da su riƙa neman mafaka, ciki har da a birnin Lviv da ke kusa da iyaka da Poland. An ji ƙarar fashewar bama-bamai a can, har ma da babban birnin Kiev. Hukumomin Lviv ɗin dai sun ce harin ya samu kayayyakin jin daɗin jama'a, kuma masu aikin ceto na ƙoƙarin kashe wutar har yanzu. Gwamnatin Ukraine ta ce ta shirya makamanta na kariya daga hare-haren sama tunda ta ga alamun kai mata farmaki a Kiev. Ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa wajen 24. Wannan dai shine farmaki na biyu da aka kai wa babban birnin a watan nan. A birnin Zaporizhia, hukumomi sun ce Rasha na harin kayayyakin sadarwa da gonaki. Dakarun na Ukraine sun ce sun samu nasarar kwato wasu yankuna da Rasha ta mamaye daga makon da ya gabata, inda zuwa yanzu suke da takwas a hannunsu.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, can ma kan batun da ya shafi tsaron, inda masu sharhi kan lamuran tsaro a ƙasar suka fara tsokaci kan wani gagarumin garan bawul da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi a fannin tsaro, wanda aka jima ba a ga irinsa ba. Jiya ne dai shugaba Tinubu ya sauke dukkan manyan hafsoshin tsaron ƙasar da babban sufetin 'yan sandan ƙasar daga kan mukamansu nan take. Sauran waɗanda wannan saukewar ta shafa akwai mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro da kuma kwantrola janar na hukumar kwastam. Tuni kuma shugaban ya sanar da waɗanda za su maye gurbinsu. Akan haka ne na tattauna da Dr. Kabiru Adamu, masani kan lamuran tsaro a Najeriya, inda na fara da tambayarsa ko me zai ce game da wannan mataki da shugaba Tinubu ya ɗauka na sauke dukkan shugabannin hukumomin tsaron ƙasar a lokaci guda?
Wannan garan bawul da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ya nuna niyyar da yake da shi na ya lalle ya kwaso aniya ne ya gyara shi ɓangaren tsaron, ya yi shimfiɗa mai kyau. Yanzu kuma sauran ababen da za su biyo baya don a ba su dama da ikon ainihin gudanar da aikin da ke gabansu. Cibiyar da nake shugabanci mun yi bincike, mun gabatar da bayanai da suka nuna cewa akalla a cikin shekara 10 da suka wuce mutum 78,000 aka kashe dangane da matsalar tsaro a Najeriya. To kaga aikin da ke gaban wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
To kamar me za ka ce game da wannan sabon zubi da aka yi idan ka kalli sabbin shugabannin nan da aka naɗa da kuma ƙwarewarsu, kana ganin mutane ne da za su iya taka rawar a zuwa gani?
E, ba shakka, in dai aka tsaya kawai a gundarin zaman su na ƙwararru, to ana iya cewa haka mutane ne ƙwararru sanannu wa'anda kuma idan dai za a yi amfani da baya ne don a hangi abin da gaba za ta kawo, to ana iya cewa lalle za su yi aiki. Amma abin da nake ƙoƙarin nuna, za su shigo yanayi ne mai sarƙaƙiya wadda kuma ke tattare da matsaloli da yawa a cikin ɓangaren tsaron. Matsalolin da suke tattare da yadda aka tsara ɓangaren tsaron da irin ma'aikatan da za su gada, wa'anda akwai ababe da suka faru a baya wanda ya riga ya shafi yanayin aikinsu, da kuma 'yan siyasa wayanda suke wani lokaci saka bakin su jagula yadda ake gudanar da shi ɓangaren tsaron. To dukkan wayannan suna buƙatar goyon bayan shi shugaban ƙasa da sauran shugabanni.
Kamar waɗanne abubuwa ne kake ganin ya kamata su fi mai da hankali a kai wajen magance tarin matsalolin da suka addabi Najeriya a wannan lokaci?
To abu na farko dai tattara bayanai da tantance shi da amfani da shi, wato abin da ake cewa intelligence. Mun yi bincike a shi wannan ɓangaren tsaron, kuma alhamdulillah an gabatar mai shi shugaba Bola Tinubu ripotu. Abin da ya fito fili shine rashin ingancin tattara bayanai da tantance shi da amfani da shi. Kowane ɓangare na tsaro da ka ɗauka su kusan 27, abu ɗaya ne ya fito, wannan yana gaba. To ba kuma wanda ke da hakkin gyara wannan ya tabbatar da shi kama shi da mai ba shugaban kasa shawara akan harkar tsaro. Baya ga haka sai abu da yake tattare da horo, wato training kenan, sai kuma walwala na ma'aikatan da ke ƙarƙashin wannan. Sannan na ƙarshe akwai buƙatar a naɗa wa'anda da turanci ana ce musu ombudsman, wato kamar alƙalai ne wa'anda suke cikin ɓangaren tsaron, wanda idan an samu matsala a cikin ɓangaren tsaron dangane da su ainihin ma'aikatan.
Masu ladabtarwa kenan?
Yawwa, masu ladabtarwa, masu kuma tabbatar da cewa an bi tsarin da aka ayyana, tunda ko wani ɓangare yana da dokar da aka kafa shi a kai.
Dr. Kabiru Adamu kenan, masanin harkokin tsaro a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya ne, inda gwamnatin jihar Legas ta fara aikin rushe gine-ginen da ke cikin kasuwar Alaba International. Tuni kuma wannan mataki da gwamnatin jihar ta ɗauka ya haifar da suka da ra'ayoyi mabambanta, kamar wasu da suke zargin cewa hakan na da nasaba da ƙabilanci da ake nunawa 'yan ƙabilar Igbo. Ƙungiyar Ohanaeze ta ƙabilar Ibon ta buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sa baki a al'amarin, inda ta nemi ya magana da gwamnan jihar Legas ɗin Sanwo-Olu domin tausaya musu. To sai dai gwamnatin jihar ta musanta shigo da ƙabilanci ko siyasa ciki. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya zanta da Alhaji Muhammad Buba Bello, mai magana da yawun 'yan kasuwar Alaba International ɗin, game da waɗannan rushe-rushe.
Gwamnatin Lagos tana a hali yanzu tun ranar Asabar da dare aka fara wannan rusau, ana rushe shagunan da suke wanda sun riga sun tsufa, wasu sun fara ƙoƙarin faɗuwa, wasu kuma ba su da ƙwarin da ya kamata su zauna, ana tsoron kada ya zama sun faɗi akan mutane, ya zama an samu casualties ko kuma mutuwa. Shi sa Lagos State ta ƙoƙarin rushe waɗannan wurare.
Ya girman wurin da za a rushe ko kuma ake rushewa yanzu haka?
Ba ƙaramin biliyoyi aka yi asara, wurin yana da girma sosai yadda mutum baya tsammani. Akwai abin da dai kuskuren da su ma'aikatan gwamnati ke yi shine sun ce gini guda 17, amma a halin yanzu an rushe gini fiye da 70 wanda kuɗaɗe ne biliyoyin kuɗi wanda aka yi asara a wannan wuri.
Shin kamar ƙungiyar ku ta nan Alaba International Market ta taɓa kai korafi game da su waɗannan gidaje ko kuma yanzu ne da abun ya taso?
Tun 2016 wannan al'amari yake a ƙasa. A Lagos State ta riga ta yi sabin ɗinsu, an kawo musu takardu, kuma mun bibiye wannan al'amari, mun same su, mun zama da su. A halin gaskiya tabbas wannan gini sun riga sun tsufa, wasu suna ƙoƙarin faɗuwa, wasu kuma ba su iya ma damar in ka zo kusa da su ma za ka da su suna motsi wasu daga cikin su.
To waɗannan gine-gine na 'yan kasuwa ne ko kuma mallakar gwamnatin jihar Lagos ne?
A na 'yan kasuwa ne, su 'yan kasuwa su suka gina wannan wuraren su ne, ba na gwamnati ba ne.
To wannan waje na Alaba International Market wato waje ne da yake da wato kabilar Igbo kuma wanda suna da gagarumin rinjaye a wannan waje. Har ma an jiyo suna zargin cewa wato abin ya zo da kabilanci sakamakon zaɓen da aka yi na shekara ta 2023, wanda wato suka nuna wato inda suka karkata. Ina gaskiyar cewa wannan abun akwai nasaba da siyasa?
Gaskiya bai da alaka da siyasa. Wannan takardu da aka dinga kawo a wannan wuri tun 2016, tun kafin a fara tunanin za a yi zaɓen wannan 2023 ake kawo waɗannan takardu. Asali ni ma ina da wuri a wurin, ni ma ta shafe ni da sauran mutane waɗanda suke jam'iyyar APC da su bai da alaka da jam'iyya ko kuma bai alaka da kabilanci. Wannan abu ne wanda ke tsakanin 'yan kasuwa da kuma gwamnatin jihar Lagos.
Kamar ita gwamnatin jihar Lagos ta kawo musu wani ɗauki, misali idan aka fasa ko kuma aka rusa wa mutum ofishi ko gida haka, a ɗan biya shi da wani abu haka, ko kuma dai ku ƙungiyar ku bata yi wannan ƙoƙarin ba?
A halin yanzu tun da safe a wannan ƙungiyar mu na Amalgamated mun zauna da shi chairman na local government na Ojo da kuma wakilan Lagos State, mun yi mitin na kusan awa 5 ta yadda za a yi compensated din waɗanda suke da wannan wurare. Ma damar mutum yana da takardunsa, jenu takardu, insha Allah muna ƙoƙarin yadda za a yi local government da state government su compensating ɗinsa. Ya biya shi abin da ya asara, amma ba duka ba. Shine alhakin mu na mu a matsayin mu na shugabanni.
Ko wasu daga cikin su 'yan kabilar Ibon sun zo muku kuma suka gabatar da wannan korafi kamar hakan?
Ga wasu sun yi irin waɗannan korafe-korafe, amma mun ƙoƙarin fahimtar da su cewa wannan bai da alaka da abin da ya shafi jam'iyya ko kuma kabilanci ko da makamancin haka. Hasali ma akwai bayaraben da yake da wuri a wannan wuri, shi ma an taɓa. Akwai Hausawa da suke da wuri a wannan wuri, su ma an taɓa. Sai dai me kabilan Igbo ne suka fi yawa da suke da wurare da yawa a wannan wuri.
Alhaji Muhammad Buba Bello kenan, mai magana da yawun 'yan kasuwar Alaba International da ke jihar Lagos. To a Lagos ɗin yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Daga ba cikin shirin za mu kawo muku labaran kasuwanci har ma da cikakkun labaran wasanni. Yau ce ranar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ranar da ake duba irin yanayin da 'yan gudun hijira ke ciki a ƙasashen duniyar domin sake duba hanyoyin da ya kamata a bi wajen inganta rayuwarsu ta yau da kullum. A jamhuriyar Nijar akwai 'yan Najeriya da dama da ke gudun hijira a can bayan da suka bar garuruwansu domin gujewa hare-haren 'yan fashin daji. Yawancin 'yan gudun hijirar dai sun fito ne daga jihohi kamar su Borno da Yobe da kuma Sokoto. Abdu Halilu ya duba mana kaɗan daga irin yanayin da waɗannan 'yan gudun hijira ke gudanar da rayuwarsu, ga kuma rahotonsa.
A Najeriya, yankin Sabon Birnin Gobir da ke jihar Sokoto a arewa maso yammacin ƙasar Na ɗaya daga cikin yankunan ƙasar da al'ummarta ke ci gaba da gudun hijira da ma zama kusan irin na dundundun a jamhuriyar Nijar. Ayuba Salifu na ɗaya daga cikin 'yan gudun hijira da ya shafe sama da shekaru 4 a garin Shadakwari da ke jihar Katsina Maradi a jamhuriyar ta Nijar. Da kuma ya fito daga yankin na Sabon Birnin Gobir a tarayyar Najeriya. Ya mini ƙarin bayani game da yadda rayuwa ta kasance.
Daga Najeriya ne, tabbatar sosai ga sami na lokacin gama.
Ka share kama shekara nawa kana gudun hijira?
Yanzu ana cikin shekara ta huɗu, rani na biyar shekara 4. Yanzu da nake nan zame nan yana Shadakwari Maradi.
Kama cikin wane yanayi kake yanzu?
To yanzu cikin yanayin da nake da gudun hijira ta, to lalle yanzu ne muna iya fuskantar matsala saboda dangantaka yanayin abincin da aka ba mu, dole ana ba mu shi akai akai duk wata, muna dan samun wadan kuma bakin mu koda. To yanzu aka sami kuda an same shi din, gaskiya yanzu da yawa da aka mana albashin ne yanzu ba mu da shi haka nan. Da suna ba mu abinci sun ka kuma ana ba mu kuɗi, ana ba mu jikka 5.5, yanzu sun kamar shi jikka 3.5.
Jikka 5.5 duk sati ko duk wata?
A duk wata din mutum guda za a ba jikka 5.5, yanzu an kamar duk wata mutum jikka 3.5.
Suna isa ku biyan buƙata?
Ina ba su isa biyan buƙata, ana dai haƙuri saboda ba mu da zaman kwanciyar hankali gidajen mu, shi yasa dai muka wannan zaman muna kare mu kan saboda muna zaman lafiya da shi yasa muke zaune nan. Eh, nan muna zaune lafiya saboda Allah, tunda kowane aka taimaka da shakku zaman mu nan ne, amma can gidajen nan namu dai gaskiya ba su zauna.
To kamar akwai wata sana'a da kuke yi?
Eh, ni dai kamar yanzu ga nan, ni dai kamar kai na zana ina da yar sana'a da na riƙa.
Mamman Salihu mai mata biyu da 'ya'ya tara, shi ma ɗan gudun hijira a ƙasar ta Nijar, ga abin da yake cewa.
Da sa'alan ne hito na zaka ɗan daji, ga ta nan sa'an binita.
Kana gudun hijira, yaya lamarin ya kasance?
Ga shi na iyakar gwargwado dai ana ta haƙuri al'amuran.
Yaya wurin abinci da kuma bukatu na yau da kullum?
To abinci dai ga shi nan sarce sarce ana samu ne sarce sarce. Kuma wurin kwana ana dan samu, ga shi nan gwargwado ai mana shigi muna tanta.
Kamar kana da iyali?
Kwarai, mace biyu, 'ya'ya tara gare ni, tara.
To yaya ake tafiyar da rayuwa cikin wannan yanayi?
Kwana nan ana da yanda ya kamata, yadda aka samu a cire da ba samu kuma a haƙuri.
Ana ganin kamar wasu daga cikin 'yan gudun hijira na Najeriya an maido su gida, kai me yasa ba za ka dawo gida ba?
Saboda ba mu kwanciyar hankali. Sami.
To me kuke fata yanzu?
Fatan muka ya samu kwanciyar hankali a maida mu gida, ya samu kwanciyar hankali.
Da dama dai daga cikin 'yan gudun hijira daga Najeriya, musamman daga jihar Borno, sun koma gida ganin cewa yankunan su na samun ɗan kware-kwaren zaman lafiya. To sai dai har yanzu ɗaruruwan 'yan gudun hijira ne daga jiha kamar ta Sokoto na ci gaba da zaman su daram a jamhuriyar ta Nijar. Ganin cewa inda suke zaune yanzu haka ya fi kwanciyar hankali da lumana da inda suka fito. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga labaran kasuwanci tare da Bilkisu Babangida.
Babban bankin Najeriya CBN ya sanar da soke dokar ƙayyade yawan kuɗaɗen da jama'a za su riƙa cirewa daga asusun ajiyar kuɗaɗensu na waje, inda ya baiwa masu asusun ajiyar damar cire dala 10,000 a kowace rana. Wannan ci gaba na nuni da gagarumin sauyin da aka samu a manufofin gwamnatin ƙasar kan harkokin kuɗi, tare da baiwa mutane damar tafiyar da kuɗaɗen ajiyarsu da ke cikin asusun ajiyar kuɗaɗen wajen. Ƙasar Italiya ta ɗauki matakin hana kamfanin ƙasar China karɓar ragamar ikon katafaren kamfanin sarrafa tayoyin mota na Pirelli. Hakan dai wani ɓangare ne na matakan da gwamnatin ta sanar na kare 'yancin kamfanin na Pirelli. Kamfanin sarrafa sinadarai na Beijing, Sinochem, mai zuba jari mafi girma ne a kamfanin na Pirelli da ke da kashi 37 bisa ɗari na hannun jarin a kamfanin wanda ke da mazauni a birnin Milan. Jam'iyyar Labour ta Birtaniya za ta kawo ƙarshen sabon aikin haƙar ɗanyen mai da iskar gas a yankin tekun North Sea, amma ta ce za ta taimaka wa al'ummomin yankin wajen samun riba daga ayyukan samar da tsaftatacciyar hanyar samar da makamashi. A cewar shugaban jam'iyyar ta Labour, Sir Keir Starmer, yayin da yake magana a birnin Edinburgh, Mr. Starmer ya lashe takobin rage yawan kuɗaɗen makamashi tare da samar da guraben ayyuka da kuma wadataccen makamashin.
We will transform the way we set the price for investors in clean energy.
Ya ce za mu sake tsarin yadda muke saka farashi ga masu zuba jari a harkokin samar da tsaftataccen makamashi. Za mu gindaya sabbin ka'idoji tare da samar da sabbin guraben ayyuka wa jama'a da kuma zuba jari don bunƙasar tattalin arziki.
Create a new incentive.
A yayin da a jiya aka buɗe taron mako kan harkokin kasuwanci na manyan jami'an gwamnatocin ƙasashen Saudi Arabia da na Faransa a birnin Paris, an fara tattaunawa ne a ɓangaren samun muhimman damammaki a ɓangaren harkokin yawon buɗe ido da al'adu da fasahar zamani da kuma samar da tsaftataccen makamashi. Taron ƙasashen biyu zai kuma tattauna akan bangarori da dama na samar da sabbin hanyoyin zuba jari ga harkokin fasahar zamani da kuma kasuwanci.
To a gaida Bilkisu Babangida, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da cikakkun labaran wasanni.
Zakakurin ɗan wasan Croatia Luka Modric ne ya yanke shawara kan makomarsa a tawagar, amma ya ajiye batun a zuciyarsa zuwa nan gaba. Dan wasan Real Madrid ya bayyana hakan bayan da Spaniya ta doke su 5-4 a bugun penalty ta lashe UEFA Nations League a ƙarshen mako. Har yanzu hakan Croatia bai cimma ruwa ba bayan da ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe a gasar kofin duniya 2018 da yin ta uku 1998 da kuma 2022. Yanzu Croatia za ta yi harin kofin Euro 2024 da za a yi a Jamus. Sai dai mai horar da Croatia na fatan Modric zai ci gaba da bugawa tawagar ta mola duk da rashin sa'a da suke fuskanta. Brendan Rodgers ya sake koma aikin horar da Celtic a karo na biyu, wata 2 tsakani da Leicester City ta sallame shi. Ya sake koma ƙungiyar da ke buga babbar gasar ta mola ta Scotland wadda ya horar daga 2016 zuwa 2017. Rodgers ya lashe kofi uku sau biyu a gasar Scotland har da yin wasa ba tare da an doke kungiyarsa ba. Paris Saint-Germain ta kusan sanar da naɗa Luis Enrique a matakin sabon kociyanta. Sai dai har yanzu PSG ba ta tabbatar da raba gari da Christophe Galtier ba, amma dai ana hasashen cewar ya gama horar da ƙungiyar bayan kammala kakar da ta wuce. Galtier mai shekara 56 ya mai gurbin Mauricio Pochettino a Yulin 2022, sai dai ya kasa taka rawar gani da ƙungiyar ke buƙata. Ana ta alakanta Luis Enrique da kungiyoyi da yawa bayan da ya bar horar da tawagar Spaniya, wadda ba ta abin kirki ba gasar kofin duniya Qatar 2022. Real Madrid ta ɗauki aron Joselu daga Espanyol zuwa ƙarshen kakar da za a fara, da yarjejeniyar cewa za ta saye shi matuƙar ya taka rawar gani. Joselu mai shekara 33 shine na uku a yawancin ƙwallo a La Liga da aka kammala. Ya jefa ƙwallo 16 a raga, amma duk da haka kungiyarsa ta faɗi daga buga babbar gasar ta mola ta Spaniya. Tsohon dan wasan Stoke City da Newcastle United ya ci wa Spaniya ƙwallo a gasar Nations League da ƙasar ta lashe kofin ranar Lahadi a Netherlands. Bayan da kasuwar sai da sayar da 'yan ƙwallo ke ci a Ingila don shirin tunkarar kaka mai zuwa, har yanzu ba wani babban cefane a Arsenal wadda za ta buga Champions League a baɗi bayan da Premier League sun lube mata. Kayan yanzu an ki sallama ta da Arsenal ta yi wa Declan Rice na West Ham United. Tana kuma son sayan dan ƙwallon Chelsea Kai Havertz da Romeo Lavia na Southampton ga batun Moises Caicedo daga Brighton da tuna ke ta yin sa.
Zakin magoya bayan Arsenal Abdullahi Tumbeki makafin dana. Ana hakika a duba da yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take tafiyar da harkokinta na transfer, gaskiya ni ba na gamsuwa da yadda hukumomi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suke yi. In kai duba da yadda ƙungiyar take a har yanzu, tun da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take, bata taɓa siyar da ɗan bal da ya kai fan miliyan 50 ba. Gaskiya za ka ga ƙananun kulabluka da ba su kai ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ba, saboda iya policy na transfer, za ka ga suna siyar da ɗan bal 160, 70, wanda kwatankwacin Arsenal ba su kai ba. Alal hakika gaskiya shi darakta na tsare-tsare na transfer na Arsenal, wato shi Edu, da kuma su wasu mutane a ciki, gaskiya suna ba da matsala a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Duba da yadda za a ga ɗan bal duk irin gudunmawar da yake ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, idan ya tashi fita zai iya fita ne free transfer. Saboda haka in kai duba akan irin su a Ozil, irin su Alexis Sanchez, irin su Ramsey, irin su Aubameyang, za ka ga dukkansu free transfer suka fita. Sai ka rasa gane wai me Arsenal suke nufi a irin wannan yanayi. In kai duba za ka ga ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta sai ɗan bal mafi tsada, wato Nicolas Pepe, amma a ƙarshe an waye gari an tura shi aro saboda gaza yin abin da suke buƙata da yayi, kuma yanzu ake so a siyar da shi. A yanzu a matakin da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, idan ba a samu kulob ɗin da ya daidai da yadda ake so a siyar da shi ba, za a yi releasing contract ɗinsa, za a soke kwantiraginsa, in ya so ma ya fita free transfer wayan da aka yi Aubameyang. Gaskiya irin wannan abubuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take yi, ni ba na gamsuwa, a ra'ayina ba na gamsuwa da wannan yanayi da take.
Abdullahi Tumbege kenan ba fada da damusa ba, kalli jikinka mai goyon bayan Arsenal ta liko ta koma. Da yake Arsenal nan za ta buga Champions League a kakar da za mu fada, ita kuwa Chelsea yan kato da gora ta jijjiki a kakar da ta wuce, wadda bata ɗauki kofi ko da na shayi ba. A kakan ne aka fitar da ƙungiyar daga Champions League, kenan ba za ta wakilci Ingila wasannin zakarun Turai da baɗi ba.
Mai magana Mamman Sani Umaru, mai goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ke birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Kun ga yadda lamarin ƙwallo ya yi da mu. To amma in Allah ya so ya yarda, ku sani ba barci muka yi ba, illa iyaka dai abin da ya ɗan ƙara kashe mana gwiwa shine rashin halartar gasar zakarar nahiyar Turai da shekarar nan ba za a dama da mu ba. Kaga kwa abin damuwa ne, abin takaici ne ga babbar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ko in ce ga babbar ƙungiyar ƙwallon kafa ta duniya, wato Chelsea. To kaga don haka gaskiya babban abin takaici ne a ce babu mu a cikin wannan gasa ta zakarar nahiyar Turai. Kuma duk da yake daidai gwargwado shugabanninmu suna nan suna ta ƙoƙari na yadda za su dawo da ita wannan ƙungiya kan ganiyarta, ta dawo kan matsayinta da aka santa tun can farko.
Mamman Sani Umar kenan daga jihar Zinder a Jamhuriyar Nijar, mai goyon bayan Chelsea 'yan kato da gora. Daga ƙarshen shirin, zakaran ƙwallon tennis Matteo Berrettini ya haƙura daga gasar Queen's Club Championship, kamar yadda ɗan wasan wanda ke mataki na 21 a jerin waɗanda ke kan gaba wasan tennis ya sanar.
To a gaida Muhammad Abdul labarin wasanni, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na takwas a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkan ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ki iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba, ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12 da minti 1 agogon GMT na ranar 1 ga watan Yunin 2023, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da minti 59 agogon GMT na ranar 20 ga watan Agustan 2023.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarunta su wuce 35 da haihuwa.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To madalla, da haka kuma muka zo ga ƙarshen shirin. A madadin Ahmad Wakili da Muhammad Annur, Imam Saleh ke cewa sai an jima.